Shirka zai yi ba. In ba shirka zai yi ba, babu wani zunubi da zai kai shi ga halaka ko ya kai shi ga wuta. A wannan hadisi, kamar yadda muka ce, hadisi ne sahihi, kuma yana gaya mana abin da mutum zai faɗa bayan ya gama sallar asubahi. A wata ruwaya ko a wasu hanyoyin hadisin ya zo da sallar magariba, bayan ya kammala sallar magariba a inda yake, kafin ya tashi, kafin ya fara cewa komai, to ya karanta wannan zikiri har sau 10. Idan ya haka, to wani abubuwan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa su za su tabbata gare shi, su zama ladansa, rubuta masa kyawawan ayyuka guda 10, a shafe masa kurakuransa guda 10, a ɗaukaka darajarsa a abin mataki 10, sannan kuma ya kasance a cikin tsari daga dukkan wani abu da zai iya zama abin ƙi gare shi ko kuma a tsare shi daga shaiɗan. To wannan yana daga cikin falalar shi wannan zikiri wanda ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Zikiri na gaba na ƙarshe shine Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan. Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an wa rizqan tayyiban wa amalan mutaqabbalan ba'da as-salami min salati al-fajr. Wannan hadisi ya tabbata abin a sunan Ibn Majah, hadisin Ummu Salama radiyallahu ta'ala anhu, kuma hadisi ne tabbatacce. Shi ma yana faɗar abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana faɗa ko aka ji shi yana faɗa bayan ya gama sallar wato asubahi. Yakan ce: Allahumma inni as'aluka ilman nafi'an, ya Allah ni ina roƙonka ilimi mai amfani, wa rizqan tayyiban, da arziki na halal, wa amalan mutaqabbalan, da kuma aiki abin karɓa, wato abin karɓuwa a wajenka. Yana roƙon Allah ta'ala waɗannan abubuwa guda uku. Ilimi mai amfani. Ilimi mai amfani shine mutum ya san ilimin da zai kusantar da shi ga Allah ta'ala, ya kusantar da shi ga rahamar Allah, ya kuma nisanta shi daga azabar Allah. Wannan kuma ilimi ba wani ba ne face sanin Alƙur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sanin wahayi, abin da Allah ta'ala ya aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama da shi. Wannan shine al-ilmun nafi. Al-ilmun nafi shine ilimin da zai ja maka jagora zuwa ga samun gidan lahira. Dukkan wani ilimi da ba zai maka jagora zuwa ga sanin Allah ba, da sanin yadda ake bautawa Allah, da sanin haƙƙin Allah, da sanin haƙƙin annabawan Allah, da kuma sanin haƙƙin bayan Allah, to wannan ba shine ake kira ilmun nafi'in ba. Al-ilmun nafi' shine ilmul kitabi was sunna, shine ilimin shari'a. Wa rizqan tayyiban, da arziki wanda yake na halal, arziki wanda aka same shi ta hanyar halal. Arziki, kalmar arziki tana nufin duk abin da Allah ta'ala zai baka, duk wani abin da Allah ta'ala zai baka wanda zaka rayu da shi, ko wani abin da zaka samu na ci da sha da sutura da mazauni da abin hawa, duk wanda yana ƙarƙashin kalmar arziki. Kuma kalmar arziki ba wai tana nuna duk sanda ka samu wani abu aka kirawo shi arziki ya kasance mai kyau ba. Za ka iya samun arziki ya kasance ba mai kyau ba. Duk wani abin da ɗan adam zai ci, ko dabba ko tsuntsu ko wata halitta daga cikin halittun Allah a doron ƙasa, to arziki ne daga Allah. Wa ma min dabbatin illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha. Haka babu wata dabba, wato babu wani abu da yake tafiya a doron ƙasa face arzikinsa yana gurin Allah. Saboda haka kaga ashe abin da duk zaka samu arziki ne daga Allah, sai dai kuma yana iya kasancewa na halal, yana iya kasancewa ba na halal ba. Shi yasa a cikin addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sifanta arzikin da yake roƙo da cewa tayyiban, arziki na halal, saboda arzikin duk da ba na halal ba to ba irin shi ake buƙata ka roƙa ba. Wa amalan mutaqabbalan, da aiki wanda yake abin karbuwa, aikin da idan ya yi shi Allah ta'ala zai karɓa. Ba wai kawai aiki ba, zai iya yin aiki ya kasance bai cika sharuɗan da ake karɓar aiki da su ba.
Saboda haka ba zai kasance karɓaɓɓe ba. Aikin da Allah ta'ala yake karɓa shine aikin da yake mai shi ya yi ikhlasi a cikinsa, wato ya yi shi don Allah, ba don wata manufa ta duniya ba, ba don neman yabon mutane ba, ba don ya samu wani tagomashi a gurin ɗan adam ba. Ya yi shi ne saboda Allah ta'ala ya ba shi lada, saboda ganin girman Allah. Sannan ya kasance aiki ne da aka yi shi a kan doron sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wato ya dace da shari'a. Dole aiki ya cika waɗannan sharuɗa guda biyu kafin ya kasance karɓaɓɓe. Idan aka rasa sharaɗi ɗaya daga cikin biyu ɗin nan, to aiki zai zama ba karɓaɓɓe ba. Aikin da Allah ta'ala yake karɓa shine aikin da mai shi ya yi ikhlasi, sannan kuma ya kasance ya yi daidai da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Saboda haka idan aiki ya kasance mai shi bai yi ikhlasi a cikinsa ba, bai yi ikhlasi a cikinsa ba, ko ya yi daidai da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama, ba za a karɓa ba, ba zai zama mutaqabbal ba. Ko ya kasance mai shi wato ya yi ikhlasi a ciki amma kuma bai kasance bisa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba, wato mai aikin ya yi gaban kansa, ya yi abin da ya ga dama, to komai ikhlasinsa wannan aiki ba zai zama karɓaɓɓe a gurin Allah ba, saboda ya rasa sharaɗi. Ko kuma ya kasance ma ya rasa duka sharuɗan guda biyu, ya kasance an yi shi ba ikhlasi, kuma baya ga haka kuma bai cika sharaɗin muwafaka da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kaga wannan babu aula ma kada ya zama karɓaɓɓe. Don haka cikin kaso huɗu aiki ɗaya ne, kaso ɗaya ne yake zama karɓaɓɓe, shine wanda aka yi shi ya dace da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma mai shi ya yi ikhlasi a cikinsa. Shine aikin da Allah ta'ala yake karɓa, kuma shine aikin masu tsoron Allah, kamar Allah yadda Allah ce inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Allah yana karɓa daga wajen masu tsoronsa waɗanda suke da taƙawa. To waɗannan su ne abubuwan da aka ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya koyar mutum ya faɗe su bayan ya gama sallah, ya yi sallama. Waɗannan su ne ake kira al'azkar ba'da salam. Kuma kamar yadda muka faɗa, ba wai buƙata ake cewa in ka tashi kowanne duka a nan gaba ɗaya, na ɗaya, na biyu, na uku, sai ka kai har ka dire har na ƙarshe ba. A'a, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi waɗannan a munasabobi daban-daban, wato ko a ji shi a yau ya yi wannan, gobe ya yi na biyu, jibi ya yi na uku, haka. To saboda haka kai ma in kana son ka samu muwafaka da dacewa da bin sunnar Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kai ma kakkace za ka haɗe su lokaci guda ka yi su, yau ka yi wannan, ko an jima ka yi wannan, gobe ka yi wannan, haka. Sannan akwai wasu wanda an keɓance su da wasu lokuta, kamar yanzu wancan da muka karanta, keɓance shi da sallar bayan sallar magriba da bayan sallar asuba. Sannan wannan na biyu shi kuma an keɓance shi da bayan sallar asuba. Kaga azahar da la'asar ba su shigo ciki ba, azahar da la'asar ba su shigo ciki ba. Saboda haka sai ka takaita akan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya takaita a kansa. Kada ka yi azarbaɓi, kada ka ƙara inda ba a buƙaci ka yi ba ka yi. In ka yaka komin kyan maganar, kamar yadda muka ce aiki mai kyau sai ya dace da koyarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama da sunnarsa. Sannan waɗannan azkar mutum zai zo da su bayan ya gama sallah, ya yi sallama, nan take zai zo da waɗannan azkar. Sannan kuma in ya gama, to kuma yana da dama in ya so sai ya addu'a, ya roƙi Allah buƙatunsa na duniya da lahira. Wato baya ga waɗannan azkar ɗin, mutum na iya yin addu'a. Ba wai an hana yin addu'a ba ne. Ko shi kansa malamin da ya magana, Ibn Qayyim a cikin Zadul Ma'ad, ya yi magana ne akan cewa kada da ka gama, da zarar ka gama sallah ba ka yi subhanallahi subhanallahi ɗin nan ba guda 33 uku da ake yi, kawai kana gama sallah kawai sai ka shiga roƙon buƙatar ka, Allah ka bani kaza, Allah ka yi min kaza, Allah. To ba wannan ka saba wa koyarwar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kawai ka shiga ambato bukatunka, a'a, ka fara yin azkar din. Ce in ka fara azkar din ka gama, to shikenan sai ka goya wannan azkar din da waɗannan addu'o'i da waɗannan bukatu, abin nan, bukatu naka, sai ka zo da su bayan wannan abin din. Wannan shine abin da Ibn Qayyim ya faɗa. Saboda haka ba wai an hana du'aul mas'ala ba ne ka cokam a cikin wato a bayan sallah.
Kamar yadda wasu suke fahimta, bai ci kamar gaba ɗaya ma ba a addu'a in an gama sallah, ba daidai ba ne a yi addu'a. Ana iya yin addu'a, amma yana da kyau mutum ya zo da waɗannan azkar ɗin kafin ya fara faɗar buƙatunsa da addu'o'insa. Sannan ita addu'an nan ba daidai ba ne a yi ta wato bai ɗaya, kasance akwai wani wanda zai tari lumfashin jama'a yana cewa ku ce kaza, ku yi kaza, ku faɗi kaza. Wannan shi ma baya daga cikin karantarwar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Malamai da dama sun yi nassi akan rashin dacewar wannan, ko da cikin littattafan Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi magana kama Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa, ya magana cewa wannan bai dace ba, makaruhi ne a ce liman ya sa mutane gaba shi yake ba su umarni ku yi kaza, ku yi kaza. Kowa yana da buƙatar sa da shi wataƙila ya santa wani bai san ta wani ba. Saboda haka kowa ya roƙi Allah buƙatarsa a wannan yanayi. Wanda ya fi ikhlasi, ya fi tsarki, ya fi kwatanta shari'a, shi zai fi kusanci da karɓar addu'a. Saboda haka ba lalle ba ne sai ya kasance a cikin masallacin akwai wanda addu'a shi ta fi ta liman ma. Saboda haka ba sharɗi ba ne shi liman dan shi ya ja sallah shi ne zai ja addu'a kuma. A'a, ya ja sallah, an yi sallama, to kowa ya sami 'yancinsa. Saboda haka yanzu kowa cin gashin kansa yake, baya tare da liman a cikin aikin ibada. Saboda haka ba a ce sai liman ya juyo ya ce a karanta kaza ba, a karanta kaza, a karanta kaza. Wannan duk wani tsarfa ne, wasu abubuwa ne da aka tsara a cikin shari'a, wanda kun ga duk muka gama karanta hadisan da suka gabata, ba inda muka ji hadisi ɗaya da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya gama ya juyo ya ce ayi kaza. Babu. Inda akwai to da babu shakka za mu karanta. Saboda haka wani abu ne wanda kawai da ka ake yi. Kuma idan mutum ya ce ba haka ba, sai a ce ya ce ka a yi addu'a bayan an gama sallah. To babu wanda ya hana addu'a bayan an gama sallah. Abinda aka hana tarayya a cikin addu'a ɗin. Kowa ya addu'arsa, kowa ya roƙi Allah, kowa tsakanin shi da Allah babu wasiɗa, babu wani ɗan na tsakiya a tsakaninsa da Allah. Ud'uni astajib lakum, idza salaka ibadi anni fa inni qarib. Saboda haka kowa kusa yake da Allah, matuƙar zuciyarsa tana da tsarki, tana da ikhlasi. Sai mu shiga babi na gaba, du'aul istikhara. Yake cewa qala Jabir ibn Abdullah radiyallahu anhu: kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yu'allimuna al-istikharata fil umuri kulliha كما يعلمنا السورة من القرآن، يقول: إذا هم أحدكم بالأمر فليركع ركعتين من غير الفريضة، ثم ليقل: اللهم إني أستخيرك بعلمك وأستقدرك بقدرتك وأسألك من فضلك العظيم، فإنك تقدر ولا أقدر، وتعلم ولا أعلم، وأنت علام الغيوب. اللهم إن كنت تعلم أن هذا الأمر ويسمي حاجته خير لي في ديني ومعاشي وآقبة أمري، أو قال عاجله وآجله، فاقدره لي ويسره لي ثم بارك لي فيه. وإن كنت تعلم أن هذا الأمر شر لي في ديني ومعاشي وآقبة أمري، أو قال عاجله وآجله، فاصرفه عني واصرفني عنه، واقدر لي الخير حيث كان، ثم أرضني به. النبي صلى الله عليه وآله وسلم كمان جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنهما yake cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yu'allimuna al-istikharata fil umuri kulliha. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kasance yana karantar da mu al-istikhara a cikin al'amurra dukkaninsu, kama yu'allimuna surata fil Qur'an, kamar yadda yake koyar da mu surar al-Qur'ani. Yaqulu, yana cewa: idza hamma ahadukum bil amri, idan ɗayan ku ya himmatu da aikata wani al'amari, falyarka raka'atayn min ghairi al-farida, to yayi raka'a biyu ba ta farilla ba. Thumma liyaqul, sannan ya ce: Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, ya Allah ina neman wato zaɓinka, bi ilmika, da iliminka, ina mai tawassuli da iliminka, wa astaqdiruka bi qudratika, ina neman ikonka da ƙudurarka, wa as'aluka min fadlika al'azim, kuma ina roƙonka daga falalarka mai girma.
Fa innaka taqdiru wa la aqdiru, domin kai ne kake da iko, ni ba ni da shi. Wa ta'lamu wa la a'lamu, kai ke da ilimi, ni ba ni da shi. Wa anta allamul ghuyub, kai ne masanin abin da ke ɓoye. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, ya Allah idan ka san cewa wannan al'amari, wa yusammi hajatahu, ya ambaci buƙatarsa, khairul li fi dini wa dunya wa ma'ashi, shine mafi alkhairi gare ni a addini na da kuma rayuwata, wa aqibati amri, da ƙarshen lamarina, aw qala ajilihi wa ajilihi, ko ya ce mafi gaggawan lamarina da mafi da wanda yake mai jinkirin sa, faqdurhu li wa yassirhu li, to ka kaddara min wannan abu ka kuma sauƙaƙe min sa, ka kuma sauƙaƙe min shi. Thumma barik li fihi, sannan ka yi min albarka a cikin sa. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li, idan kuma ka san cewa wani al'amari sharri ne gare ni, fi dini wa ma'ashi, a addini na da rayuwata, wa aqibati al'amri, da ƙarshen lamarina, aw qala ajilihi, ko ya ce mafi gaggawan lamarina, aw ajilihi, ko mai jinkirin sa, fasrifhu anni, to ka kawar da shi gabarina, wasrifni anhu, ni ma ka kawar da ni gabarinsa, waqdur li alkhaira haythu kana, ka kaddara mu alheri duk inda yake, thumma ardini bihi, sannan ka yarda da ni gare da shi. Du'aul istikhara addu'a ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar ga dukkan wani wanda zai yi wata buƙata, zai yi wani wata buƙata tashi, to ya karanta ta bayan yayi sallar farilla. Wani hadisin Jabir hadisi ne da Imam al-Bukhari ya fitar da shi, Imam Muslim bai fitar da shi ba, baya cikin Sahih Muslim. Imam al-Bukhari shi ya kadaita tsakanin su biyun da fitar da wannan hadisi. A hadisin Muhammad ibn al-Munkadir ne daga Abdurrahman ibn Abil Mawal, Abdurrahman ibn Abil Mawal daga Muhammad ibn al-Munkadir daga Jabir dan Abdullah. Imam Ahmad ya yi magana akan shi wannan hadisi cikin maganganun da aka ruwaito daga Imam Ahmad. Tambaye shi game da wannan hadisi, ya ce wannan hadisi babu wani wanda ya ruwaito shi cikin malamai daga Jabir sai Abdurrahman ibn Abil Mawal, shi ya ruwaito shi daga Muhammad ibn Munkadir. Sai yake cewa mutanen Madina idza kana al-hadithu ghalatan qalu ibn Munkadir an Jabir, kama anna ahla al-Basra idza kana al-hadithu ghalatan qalu thabitun an Anas yahmiluna alaihima. Wato wannan magana tana nuna cewa Imam Ahmad yana ganin Abdurrahman ibn Abil Mawal bai dace ya kadaita da wannan hadisi shi kadai ba, kamar yana ganin isnadin wannan hadisi akwai kuskure. To amma Imam al-Bukhari ya inganta hadisin saboda shi Abdurrahman ibn Abil Mawal, Ibn Ma'in da Imam Nasa'i da wasu daga cikin malamai sun inganta shi, sika ne. Saboda haka hadisin sa babu wani matsala. Sannan kuma an ruwaito shi daga an ruwaito wannan hadisi daga ta hanyoyi daban-daban, kamar da Imam Tirmidhi a cikin littafinsa Al-Jami' bayan ya kawo hadisin ya ishara zuwa ga cewa wa fil babi an Ibn Mas'ud wa Abi Ayyub. Wato a wannan babin na istikhara akwai hadisin Ibn Mas'ud, akwai hadisin Abu Ayyub, akwai hadisin Abu Sa'id al-Khudri, akwai hadisin Abu Huraira, akwai hadisin Abdullahi dan Abbas, akwai hadisin Abdullahi dan Umar. Duk su ruwaito hadisin da ya shafi istikhara. Amma a cikin su duka hadisin Jabir ne kawai ya zo da batun raka'o'i guda biyu. Hadisin Jabir shi ya zo da batun raka'o'i guda biyu. Hadisin Abdullahi dan Mas'ud a Tabarani ya fitar da shi, hakanan al-Imam al-Hakim a cikin littafinsa al-Mustadrak ya fitar da hadisin. Hadisin Abu Ayyub al-Ansari shi ma at-Tabarani ya fitar da shi, hakanan Ibn Hibban da Hakim duk sun fitar da shi kuma sun inganta shi. Haka hadisin Abu Sa'id al-Khudri yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin Musnad na Abi Ya'la, yana cikin Baihaqi a cikin Shu'abul Iman. Haka nan hadisin Abdullahi dan Umar da hadisin Ibn Abbas ya zo a cikin littafin Ibn Hibban, ya fitar da su gaba ɗaya, hadisi ne guda ɗaya. Akwai hadisin Anas Wanda yana cikin littafin Ibn Sunni, wanda shi ishara ya zuwa ga istikhara amma bai kawo ta cikakkiya ba. A cikin waɗannan hadisai akwai waɗanda sun inganta, akwai waɗanda ba su inganta ba. Kamar hadisin Abu Sa'id al-Khudri, akwai hanyar da ta inganta daga cikin ruwayoyinsa, hadisin Abu Sa'id al-Khudri. Hadisin Abu Ayyub yana da rauni. Hadisin Abu Ayyub yana da rauni, wanda a ciki yake cewa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce in kana neman aure to ka ɓoye zancen, kada ka yi ta yaya tashi, sannan ka yi sallah, ka tashi ka yi sallah, ka sallaci, ka yi alwala, ka kyautata alwala, sannan ka sallaci abinda Allah ya kaddara maka za ka sallata, sannan ka faɗi, sai kuma ya faɗi abinda za ka faɗa. Wannan hadisin Abu Ayyub shi ma yana da rauni, saboda a cikin salsalarsa akwai mutane guda biyu waɗanda ɗaya majhul ne, ɗaya kuma akwai magana a kansa. Akwai Ayyub ibn Khalid ibn Abi Ayyub, wanda Ayyub ibn Khalid Abi Ayyub malamai sun yi magana akan hadisinsa, yana da rauni. Mahaifinsa Khalid ibn Abi Ayyub shi kuma majhul ne, babu wani wanda ya inganta ruwayarsa sai Ibn Hibban. Hadisin Anas da aka rawaito a babin istikhara hadisi ne shi ma wanda yana da rauni ƙwarai da gaske. To banda shi akwai kuma hadisan da suka yi ishara zuwa ga istikharar ba tare da sun ambaci batun ya ake yin ta ba, amma sun nuna cewa ana yin ta. Kamar a cikin Sahih Bukhari akwai hadisin Zainab bintu Jahsh, istikharar Zainab bintu Jahsh lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya nemi aurenta, aka je aka gaya mata. Hadisin Anas ne, hadisin Anas ibn Malik ne, yana cikin Sahih Muslim. Lokacin da aka je aka gaya wa Zainab bintu Jahsh bayan aurenta ya mutu da Zaid, Annabi ya tura shi Zaid din cewa ya je ya gaya mata yana son ta da aure. To bayan ya je ya gaya mata, sai take cewa ma ana bisani'atin shay'an hatta asta'mira rabbi, faqamat ila masjidiha fa nazala alquran. Take cewa ba zan yi wani abu ba har sai na nemi umarnin ubangiji na, wato har sai na istikhara. Don haka ta je gurin sallar ta yi sallah, sannan sai alqur'ani ya sauka wanda ya ɗaura aure, Allah ya ɗaura aure tsakaninsu da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama. To kaga anan cewar da ta yi, cewar da mai ruwaya yayi, ko kuma cewar da ita Zainab ta yi, hatta asta'miru rabbi faqamat ila masjidiha, wannan shine sallar istikhara din, ta tashi zuwa gurin sallar ta yi istikhara. Istikhara ba wajibi bace, babu wani wanda cikin malamai wanda ya wajabta ta, sai dai abinda suke cewa mustahabbi ne. Mustahabbi ne mai da al'amari ga Allah cikin dukkan al'amuranka, ka mai da al'amarinka ga Allah, wannan wajibi ne. At-tafwidu ila Allah, wannan wajibi ne. Duk wani al'amarinka ka mai da shi ga Allah, wa ufawwidu amri ila Allah. Sai dai ita yin sallar istikhara din ba wajibi bace, sunna ce, mustahabbi ne, kuma ya dace. Kamar yadda Qurtubi yake faɗa, bai dace ga mutum ya gadangadan ya nufi aikata wani abu ba na al'amuran duniya har sai ya yi istikhara, ya nemi Allah ta'ala ya bashi zaɓi, ya tashi ya sallah raka'a biyu, ya nemi Allah ta'ala ya bashi zaɓi. Saboda haka malamai sun ce mustahabbi ne, amma ba su ce wajibi ba ne. Duk da cewa gashi a cikin hadisin akwai umarni, sannan kuma a cikin hadisin Jabir ibn Abdullahi yana cewa yu'allimuna al-istikharata fil umuri kulliha kama yu'allimuna surata min al-Qur'an, kamar yadda yake sanar da mu sura ta al-Qur'ani. Kuma annabi a ciki yake cewa idza hamma ahadukum bil amri falyarka rak'ataini. To duk da wannan lafuzza guda biyu ba su sa malamai sun ce wajibi bane, ba kamar batun tahiya ba, hadisin Abdullahi dan Mas'ud wanda yake cewa annabi sallallahu alaihi wasallam yana koyar da mu tahiya kamar yadda yake koyar da mu wata sura ta alqur'ani, ce idan ɗayan ku yayi sallah to yayi tahiya ya ce kaza kaza kaza, ya faɗi yadda ake tahiya kamar yadda muka karanta a baya. Malamai sun yi hujja da wannan hadisin na Abdullahi dan Mas'ud akan wajabcin tahiya, saboda faɗarsa kama yu'allimuna surata min alquran da kuma faɗarsa falyatashahhad wal yaqul. Suka ce to wannan umarni ne ya nuna wajabci, kuma wajabcin sa yasa aka kwatanta shi da karanta sura ta alqur'ani. To amma duk da haka anan ba su ce wajibi bane, sun fassara wannan umarni na Annabi sallallahu alaihi wasallam da cewa amru irshad ne, Ba amru abin nan ijab ba ne, amru irshad ne. Ana baka annabi yana baka shawara, yana nuna maka abin da yafi dacewa. Baka in ka tashi yin istikhara sai in ka tashi yin wani abu to kafin ka yi sai ka yi istikhara. Istikhara shine neman Allah ta'ala ya baka zaɓi cikin wani abin da kake so ka yi. Hadisin yana cewa da mu kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yu'allimuna al-istikharata fil umuri kulliha, yana sanar da mu istikhara cikin al'amura duka. To me ake yin istikhara a cikin sa? Malamai suka ce a nan kulliha ana nufin al'amuran duniya. Fil umuri ay fi umurid duniya kulliha, domin al'amarin ibada misali ai ba istikhara al'amarin ibada. Lokacin sallah yayi, zan yi sallah ko ba zan yi sallah ba, ka tashi ka ba Allah zabi. Kaga ba a bashi, ba a neman kawai tashi kai. Saboda ka abubuwan da suke wajibi ba a neman a yi istikhara kafin a yi su, ko kuma abin da suke haramun ne, abin da yake haramun ne, Allah ce kada ka yi kaza, to ka je kana istikhara ka yi ko kakka yi, wannan bai taso ba. Da haka kaga ashe al'umuri kulliha ba ana nufin komai da komai ba, akwai abin da ba a istikhara a kansa. Malamai su ce ba istikhara akan abin da ya shafi aikin alkhairi. Aikin alkhairi wato za ka yi sadaka ko za ka taimaka ma wani mabukaci mai buƙatar taimako, to ba buƙatar ka istikhara ka yi ko kakka yi, wani aikin alkhairi ne ko duk da ba wajibi ba ne, amma shi ma kawai ka yi. Sai dai idan ayyukan alkhairi ne guda biyu kana so ka yi ɗaya, to wanne ya fi cikinsu? Ce to ina so in gina ko makaranta ko masallaci, a kuɗi ka ware kana so ka yi ɗaya, ba za ka iya yin biyun ba, makaranta ko masallaci, to ya halatta ana kai istikhara, an gane. Amma in kuɗin masallaci gare ko masallacin kake so kawai ka gina, to ba buƙatar kai istikhara anan. Amma in har zuciyarka tana taraddudi tsakanin abubuwa biyu masu kyau, yi wannan ko kakka yi wannan, to ba laifi a nan ka yi istikhara. Saboda haka a cikin waɗannan al'amura ake istikhara da abubuwan da suke mubahat, halal ne mutum zai yi aure ya yi istikhara game da wannan auren nashi, ya yi ko kai ya yi, ko ya yi da wance ko kai ya yi da wance, ko ita za ta aure wani ta yi istikhara akan ta aure shi ko kar ta aure shi, ko mutum zai ta harka wani kasuwanci, wannan tafiya ya yi ta ko kai ya yi, ko zai haɗa kai da wani su yi kasuwanci, wannan haɗakar su yi ko kar su yi, sai ya istikhara ya nemi zaɓi a wajen Allah ta'ala. Ko zai yi tafiya ko zai sake gari, yana so ya ƙaura daga wani gari zuwa wani gari, ya istikhara zaman shi anan ya fi koko a'a ya koma gari kaza da zama. Duk irin waɗannan abubuwa su ake wa istikhara, kuma bai dace mutum ya yi ba tare da ya istikhara ba. Za mu ga a cikin bayanan da muka kawo na ɗazu akwai maganar Zainab bintu Jahsh da aka kawo mata batun Annabi sallallahu alaihi wa sallam, ta ce za ta istikhara. Wadda ce to ai ya za a yi ta istikhara wacce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce yana neman ta da aurenta, ai ba maganar kuma ta ce ta yi ko kar ta yi. To wasu malamai suka ce la'alla abin da ya sa ta ce za ta istikhara shine shin za ta iya kula da haƙƙin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ko ba za ta iya kula da shi ba, kar ta je ta yadda a yi auren kuma ta zo ta shiga haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wa sallam. Shiga haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba daidai yake da shiga haƙƙin wani namiji ba. To wannan zai sa ta yi istikhara. Auren nan alheri ne, idan ta yi shi za ta kiyaye haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kar ta je kuma ta yi shi ya jawo mata wani abu daban, ta shiga haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam kuma Allah ya fushi da ita. To wannan shine hikimar ta istikhara. In ba haka ba kuwa ai babu wani wanda zai yi musun cewa aurenta da Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ƙaramin alheri ba ne, kuma da ta istikhara din Allah ya tabbatar da wannan aure ya daura shi da kansa. Yace idza hamma ahadukum bil amri, idan ɗayan ku ya himmatu da aikata wani abu, wato yayi niyyar aikata wani abu. A himmatuwa anan shine bayan ya gama, wato zuciyarsa ta riga ta karkata zuwa ga aikata wannan abu. A gurin Laraba akwai matakai daban-daban da suke kiran maratib Na abu ya ɗarsu a zuciyarka. Akwai martaba ta ɗarsuwa kawai, kawai ka ji abu ya faɗo maka a rai, kawai ka ji abu ya faɗo ma a rai. Wannan ba ita ake nufi ba. Za ka zama rayuwarka kawai duk sanda wani abu ya faɗo maka a rai ka je ka yi istikhara, sai zama duk rayuwarka gaba ɗaya istikhara ce. Da an ji ba wani abu zai ƙara faɗo maka a rai sai ka je ka yi istikhara. Ba wannan ake nufi ba. Abin ya kai martaba ta himma ko martaba ta irada. Na farko wasu malamai suna cewa kada ka bari sai abin ya gama haɗa game jikinka gaba ɗaya, ka riga ka raja a gaba ɗaya, ka mato akan abin. To a nan kuma shi kenan zuciyarka ba za ta ƙyale ka ba. Ko ka istikharar abin da ba shi ne ɗin ba, ka riga ka ɗau decision, ka ɗau wani ƙuduri guda ɗaya kawai kai ya yiwu. Shi yasa wasu a istikharar ma kawai Allah in ba zai yiwu ba Allah ka sa shi ya yiwu. Baya so ba wai yayi istikhara ya riƙa cewa Allah ka raba ni da abin, a'a kawai ya yiwu. To kaga irin wannan ai da matsala, ba zabi kake bani ba, ka zo ka nemi in zaba maka kuma ka ce kawai kafa wanda nake so ka zaba min, to ai bai zama ka bani zabi ba. To suna cewa kai ya kai martabar da kawai ya riga ya shiga jikinka, ya riga ya kai ƙarfi a ciki, sannan kuma ka zo kana istikhara a wannan martabar, to zuciyarka ba ta bakka ka karkata zuwa ga abin da shine daidai ba. To amma lokacin da ka fara abin, in kasuwanci ne ka haɗa jarinka ka gama komai da komai, to sai ka yi abin nan. In aure ne ka ga wacce za ka aura ɗin ka ganta ta yi maka, to sai ka nemi istikhara. Amma ba kawai da kaji za ka yi aure ba ka yi istikhara, da kaji za ka yi aure ka yi istikhara, to kuma sai ya zama malamai suka ce sai ka rayuwarka gaba ɗaya sai ka ɓata ta cikin kullum cikin istikhara kake. Ce idza hamma ahadukum bil amri, in ya mutum ya himmatu da aikata wani al'amari, falyarka raka'atayn min ghairi al-farida, to ya raka'a biyu ba ta farilla ba, wato yayi nafila raka'a biyu. Saboda haka kaga ashe ba a yi istikhara bayan sallah farilla, bayan an gama sallah asuba ka ce ai raka'a biyu ce bari in istikhara, an gama ka gama sallah asuba kawai gama karanta istikhara, a'a, min ghairi al-farida. To kaga idan sallar asuba mai raka'a biyu aka ce ba ita ake nufi ba, kaga min babu aula mai raka'a huɗu ko uku, kamar sallar isha'i ko abin nan ko magariba. Kaga ba ka yi sallar isha'i ba ka ce to kayi sallah bari ka yi istikhara a bayan ta, a'a, ka yi raka'ataini min ghairil farida. Wasu malamai suka ce to kana iya yi a bayan sallar rawatib, kamar a misali an yi sallar azhar ka tayi za ka yi raka'o'i guda biyu na bayan sallar azhar, to kai raka'o'in nan na ratib, kaga raka'at ratib ko raka'atul fajr misali, kaga ba farilla ba ne, to zaka iya a bayan su. Suka ce to ai wannan kuma ga manufar yin su, ba manufar yin su istikhara ba. Saboda haka in kai ratib ta azhar ko kai ratib ta abin nan ta magriba ko kai raka'atul fajr, to bai kamata ta zama ita ce kuma raka'o'i biyu din da ake nufi. Wannan raka'o'i biyun musamman za ka yi su saboda istikhara, musamman na istikhara ne. Sannan kuma ba za ka yi su, ba za ka yi istikhara ba bayan ka yi raka'o'i biyu ba da niyyar istikhara ba. Wato wani da ya yi raka'o'i biyu ba da niyyar istikhara ba, sai da ya gama su ya yi sallama sai ce ah to me zai hana in ba zan istikhara ba tun da gashi na yi raka'o'i biyu. To ai farko ba da niyyar ka shiga ba. Saboda haka ya kamata raka'o'in su kasance na wannan istikharan ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce falyarka raka'atayn idza hamma ahadukum. Ko mutum yayi raka'o'i sannan batun istikhara ya faɗo masa, wannan kaga bai kasance yayi niyyar ba kafin yin raka'o'in. Saboda haka raka'o'in su rigayi niyyar, sannan a yi su ba na farilla ba, ba kuma wasu raka'o'i da suke da alaka da farilla ba, kamar rawatib ko kuma raka'atayil fajri. Thumma liyaqul, sannan sai ya ce Allahumma inni astakhiruka bi ilmika, ya Allah ina neman ka zaba min da iliminka, wato ka zaba min alkhairi da iliminka. Wannan tawassuli yake yi da ilimin Allah, kamar yadda ya halatta mutum ya yi tawassuli da sunayen Allah, ya halatta kuma ya yi tawassuli da sifofin Allah. Saboda haka al'ilmu sifatu min sifatillahi ta'ala, saboda haka za ka yi tawassuli da ilimin Allah. Kuma al'amari ne wanda na gaibi baka san me ke ciki ba, Allah ta'ala shi ya san komai, shine bi kulli shay'in alim. Don haka kaga ya dace tawassulin naka ya kasance da wata sifa da take da alaka da abin da kake nema ka sani.
Haka a nan Allah ta'ala masanin dukkan komai, shi ya san ciki da wajen wani al'amari da kake so ka yi. Haka kake neman Allah ta'ala da wannan ilimin nashi, kake kamun kafa da shi cikin wani al'amari. Sannan wa astaqdiruka bi qudratika, ina neman ikonka da ƙudurarka. Wato Allah ta'ala shine mai cikakken iko, shi ke bawa kowa ikon da yake da shi, ikon tsayuwa da zama da tafiya da ɗauka da ajewa. Dukkan wani motsinka da nutsuwarka ba ta yiwa sai idan Ubangiji ta'ala ya baka ikon wannan. Don haka shi ke da cikakken iko, ba kai kake da ikon kanka ba. Don haka wannan ikon nashi ya sanya maka kai ma ka zan kana da iko a cikin abin da kake so ka yi. Wannan shine ma'anar tawassuli da ƙudurar Allah ta'ala. Shi ke da ƙudura akan dukkan komai, kowa ba shi da ƙudurarsa ta kansa sai abin sai wacce Allah ta'ala ya bashi. Sannan wa as'aluka min fadlika al'azim, ina roƙonka daga falalarka. Haka a nan yana roƙon falalar Allah ne. To ya kasance abin nan da Allah ta'ala zai yi masa ko yake neman ya yi masa, ya kasance falala ce gare shi, ya kasance falala ce wato na Allah ta'ala gare shi, kai ya zama talala ce, kai ya zama wato Ubangiji ta'ala yana masa istidraji ne, ya zama falalarsa ce ya bashi. Ce fa innaka taqdiru wala aqdiru, dan kai kake da iko ba ni da iko, wa ta'lamu wala a'lamu, kake da ilimi ba ni da shi, wa anta allamul ghuyub, kai ne masanin abin da ke ɓoye. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha al-amra, ce Allah in ka san wannan al'amari, sai ya ambaci al'amarin, wa yusammi hajatahu, ya ambaci buƙatarsa, ya ambaci buƙatarsa. A lokacin zai faɗi a daidai nan zai faɗi buƙatarsa. Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha az-zawaj, Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha an-nikah, Allahumma in kunta ta'lamu anna hadhihi at-tijara, Allahumma in kunta ta'lamu anna hadha as-safar. Duk dai abin da yake buƙatar sa ne sai ya ɗora shi a daidai wannan gabar. Allah in ka san wannan al'amari, sai ya faɗe shi. Khairul li fi dini wa ma'ashi, alkhairi ne gare ni a cikin addini na da rayuwata da ƙarshen al'amari na. Allah ta'ala, bawa baya shakkar ilimin Allah. Sauraka in kunta ta'lamu, wannan ba shakka ne cikin ilimin Allah ba. Mumini baya shakkar Allah ya san komai. A nan shakka yake yi shi a karan kansa cewa abin da zai yi alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne. Shakkar ta allaka ne ga abin da yake son ya aikata, alkhairi ne ko ba alkhairi ba ne. Shi ne yasa ya ce in kunta ta'lamu anna hadha al-amra khairun li fi dini wa ma'ashi wa aqibati amri, a addini na da rayuwata da ƙarshen al'amari na. Kaga a nan sai an gabatar da addini, saboda duk abin da zaka yi in zai cutar da addinin ka to ba alkhairi cikin sa, sai ka bar shi. Ko me kake jin zaka samu a ƙarƙashin wannan abu, matuƙar addinin ka zai cutu. Addini shine farko, shine gaba. Don haka ya kamata wato ainihin ka fara gabatar da shi cikin lamarinka, sannan rayuwarka ta duniya, sannan rayuwarka ta duniya, sannan ƙarshen al'amarinka. Ƙarshen al'amarinka shine rayuwarka ta lahira. Wannan shine abin da mai ruwa yake cewa. Ko kuma a annabi cewa in kunta ta'lamu anna hadha al-amru khairan li fi dini wa ma'ashi wa ajili amri wa ajilihi, ko dai ya ce wa aqibatu amri, ko kuma ya ce wa ajili amri wa ajilihi. Ajili amri shine al'amari na kurkusa, mai tahowa kurkusa, da wanda kuma zai yi jinkiri, wato nan yanzu ko nan gaba. In ka san wannan al'amari alheri ne gare ni a yanzu, kuma alheri ne gare ni nan gaba, faqdurhu li, to ka kaddara min wannan abu, wa yassirhu li, kuma ka hore min shi, ka hore min samun abu, ka sawwaka min hanyoyin samun sa, thumma barik li fihi, sannan ka yi min albarka a cikin sa. Wa in kunta ta'lamu anna hadha al-amra sharrun li fi dini wa ma'ashi, in kuma ka san cewa wannan al'amari sharri ne gare ni a addini na, wa ma'ashi, da rayuwata, wa aqibati amri, da ƙarshen lamarina, aw qala ajilihi, ko kuma ya ce da mafi kusancin lamarina ko mafi jinkirinsa, fasrifu anni, to ka kawar da wannan abun gabarina, to ka raba wannan abun da ni, wasrifni anhu, ni ma ka raba ni da shi, to ka kawar da ni, ka kawar da shi, kowa ya kama gabansa. Faqdir li alkhair, faqdir li alkhair haythu kana, ka kaddara min alherin duk inda yake.
Wato ka bani wani abu na mai alkhairi a ko ina yake, ko da ba a nan ba. Thumma ardini bihi, sannan ka yarda da ni da shi. To wannan shine abin da zai faɗa, kuma zai faɗe shi ne kamar yadda hadisin yake nunawa bayan yayi sallama. Bayan yayi sallama, don saboda hadisin cewa yi faliyar ka raka'atayn min ghairil farida thumma liyaqul, kaga sai yayi raka'a biyu din sannan zai faɗa. Wato ba a ciki ba, duk da cewa a cikin malamai akwai wanda yake cewa zai faɗa a cikin tahiya, amma dai abin da yafi zama daidai da zahirin lafizan hadisin shine zai faɗa bayan yayi sallama, bayan ya gama raka'a biyu din sannan sai ya faɗa. Sannan kuma ba sharaɗi ne sai ya faɗe su da larabci ba, ta yiwu ya kasa ba lalle ya iya larabcin ba, to ko da Hausa zai iya faɗa, ko da Hausa fassarar kawai in ya riƙe fassarar zai iya faɗar waɗannan kalmomi da waɗannan jimloli cikin Hausa ko cikin yarensa da yake magana da shi. Haka ba tilas ba ne a abin nan. Da nan an gama sallah, kaga babu batun ko kayi wani yare a cikin sallah, nan bayan an gama sallah ne. In kayi da larabcin to wannan yafi, saboda me? Saboda shine lafazin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da shi. Saboda dukkan wani lafazin da zaka fassara larabcin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da shi ba zai iya ba da cikakkiyar ma'anar wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake nufi, zai dai ba da wani ɓangare na ma'anar. Sabanin a ce lafazin ne kai amfani da shi yadda ya fito daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kai ma haka ka furta shi, to babu shakka wannan zai fi kamala. To amma ga abin da mutum ba zai iya yi ba, to ba a rufe masa ƙofar duka a ce shi a rayuwarsa ba zai istikhara ba har sai ya haddace. In ka haddace wannan yana da kyau, musamman ma in ka tuna cewa abin nan kai zaka amfana da shi, kaga ashe ya kamata ka yi ƙoƙari ka haddace. To in baka haddace ba, to babu laifi ka yi shi da abin nan. Sannan in da larabcin zaka yi, tunda an ce ka ambaci buƙatar ka, ita ma buƙatar ta ka ai ba za ka iya kasa fahimtar saninta da larabci ba. Duk inda ka juya akwai asatiza, akwai ustazai suna nan. Ce to malam wai aure ya ake ce masa larabci ne? Ce a azzawaj zaka ce an nikah, shikenan. Kawai an kunta ta'lamu anna hadha nikah, in kana so baro baro dalla dalla, sai ka ce in kunta ta'lamu anna zawaja bi fulana, ka faɗi sunanta. In ita ma ce za ta yi, ta ce Allahumma in kunta ta'lamu anna zawaja bi fulan, ta ɗauko sunanka ta faɗa da babban baki. Saboda haka aka yi wannan, to shine an yi istikhara. To bayan an gama istikhara, me zai biyo baya, me mutum zai yi? To wasu malamai suka ce zai yi abin da ransa ya nutsu da shi. Wasu suka ce to aka ce abin da ransa ya nutsu da shi, wani fa daman can ya nutsu da wani abu guda ɗaya, saboda haka kawai gadan-gadan kawai zai rufe abin. Shi ne wasu malamai suka ce zai yi abin da ta'ala ya sanya masa sauƙi a ciki. In ya ga ba sauƙi, ya yi istikhara ɗin amma al'amura sai damewa suke. Harkar aure ce da can ana gwagwagwa da kakarta, to sai can ita ma uwar ta ce ita ma bata yadda ba, kaga abuwa ya ƙara lalacewa kuma. To in kaga abubuwa suna ta kuma ji an fara ɓaro maka wasu sharuɗa da suka fi ƙarfinka. To in ka yi auren nan za ka yi mata kaza, za ka yi mata kaza, za ka yi wa babarta da gwaggwanta da wacece ɗinta, ka ji ana nan nago maka wasu abubuwa da ba za ka iya ba. To alamar cewa abubuwan addu'ar Allah bai so maka wannan abun ba, tunda a cikin istikhara ka roƙi Allah ya yassare maka, to sai kaga tsaurara yake ƙara yi. To kaga kamar hannunka mai sanda ne cewa kawai ka haƙura abin nan, ka ji an fara jeho maka sharuɗa irin wannan. Saboda haka wannan duk alama ce kawai, alama ce, amma ba abin da wasu ke faɗa wai ka istikhara shikenan zaka yi mafarki ba, wai shikenan sai ka ga ana ɗaura muku aure, ko ka ga gashi nan harkar nan da zaka yi gashi nan yanzu har an gama ta, ka samu kuɗi kana tana ta fantamawa. Wannan duk ba gaskiya ba ne, ba wani mafarki da aka ce za ka yi. Sada istikhara mutum shi yake wa kansa, wani baya wani istikhara. Ba zai yiwu ka zo ka ce min malamin istikhara ba, wannan duk kaji ya ce za a yi maka istikhara ɗan damfara ne. Wani baya wani istikhara, Annabi cewa idza hamma ahadukum bil amri falyarka, shi zai je yayi da kansa. Saboda haka yadda zaka ji an ce wani malami an je yayi istikhara, to kana jin haka kasancewa wannan malami kawai dan buga-buga ne, kawai yana buge-bugensa ne, kawai yana cin kuɗin mutane. Ko ya ce yana maka istikhara na gani a mafarki, kaga na farko dai ya maka istikhara, wannan ba daidai ba ne. Sannan ko ya dawo ya ƙara cewa ya gani a mafarki, kaga biyu kenan. Saboda haka babu batun wani ya yi ma istikhara ko kuma wani ya ce ya yi istikhara ya gani a mafarki. Istikhara ana yin ta sau ɗaya ne ko ana iya maimaitawa? Wasu malamai suna da ra'ayi biyu. Wasu suna ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce a maimaita ba. Wasu kuma suna ganin istikhara addu'a ce. To kuma tunda addu'a ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam kana idza da'a da'a thalathan, yakan yi addu'a har sau uku. Kuma an ruwaito cewa Umar dan Abdul Aziz ya maimaita istikhara. Kace to wanda yana nuna halaccin maimaitawa idan mutum yayi. Wasu kuma suka ce a'a, ai zaɓi ka bayar, tunda ka ba da zaɓi sai ka jira, amma ka yi ka ƙara yi ka ƙara yi ka ƙara yi, to me na ka yi haƙuri ka jira ka ga abin da Allah zai yi mana. Sau haka suke ganin cewa sau ɗaya kawai za ka yi a kan kowane al'amari, sai dai in wani sabon al'amari ne kuma ya taso, shi ma sai ka yi masa wannan istikhara ɗin. Don haka ba a san kana istikhara amma kawai ranka ya ta'allaka da wani abu guda ɗaya, shi kawai kai kake sare. To in kai haka kaga babu maganar zaɓi. To in Allah ta'ala ya karɓi wannan addu'a taka, sai ya kaddara maka samuwar wannan abu kuma ya sauwaƙe maka shi. Kaga abubuwa suna ta zuwa da sauƙi, sannan kuma ya yi maka albarka a ciki. Wannan ba yana nuna cewa in ka yi istikhara ka yi abu ba kuma shi kenan ba wata matsala da za ta iya fuskantar ka. Mutum ya ce ai ya yi istikhara ya yi aure, to ya kuma zai zo ya riƙa samun ɗan fitintunu haka da matarsa? A'a, ba wannan yake nufi ba. Ba cewa kai in ka istikhara shikenan ko mata da zaka aura ba za ta yi maka rashin da'a ba wata rana, ko ba za ta yi maka ba daidai ba, shikenan ta zama kawai duk inda ka ce, duk abin da ka ce kawai shikenan, ba wani ba ai ka istikhara. Ko ita ta istikhara kuma ta zo ta ga mijin yana mata ɗan ruwa haka, ce to ya ma Allah kuma da istikhara kuma gashi ashe ma marowaci ne, ni ban sani ba. Mana wannan duk ba irin abubuwan da suke dan faruwa na ɗabi'a ta ɗan adam za su iya faruwa. Wannan babu wani abu a ciki, za su iya faruwa, amma a dunkule abin a cure alkhairi ne, ba sharri ba ne. An fahimta? Wannan shi ne abin da ake nufi. Kuma albarka yanzu gidajen musulmi nawa ne za ka ga cewa an yi aure kuma an zauna lafiya, duk da cewa za a iya dan samun wani bacin rai yau ko gobe. Gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam kansa an samu irin wannan. To kaga ba bai yiwa ka ce kayi wani aure ko ka shiga wata harkar kasuwanci kuma ka ce a harkar kasuwancin nan kai tun da ka fara har ka gama ba ka dan samu dan matsala ba. Dole za ka dan samu matsala, wasu su dan cinye maka kuɗinka, su ki biyan ka, haka dai irin wannan. Sai dai kuma in aka dubi al'amarin a cure, za a ga cewa akwai alheri a ciki, ba baya aka yi ba, ba kuma shiga wata matsala aka yi ba. To wannan shine abin da ake nufi da albarkar da take cikin istikhara. A ƙarshe ya kawo mana ma nadima man istikhara al-khaliqa, wanda duk ya nemi zaɓin Allah ta'ala ba zai yi nadama ba. Wa shawarar makhluqina al-mu'minina, ya nemi shawarar makhluqina, abin nan, ya nemi shawarar ababan halitta, wato ƴan uwansa muminai. Wa thabata fi amrihi, sannan wa tathabbata fi amrihi, sannan ya tsaya yayi bincike cikin lamarinsa. Faqad qala subhanahu, Allah ta'ala ya ce wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Ka nemi shawarar su cikin al'amari, idan ka ƙudiri aniya ta abin da zaka aikata, to ka dogara ga Allah. Akwai hadisi na Anas wanda hadisi ne maudu'i, hadisi ne na ƙarya, bai inganta ba, wanda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma nadima man istakhara wala khaba man istashara wala ala man iqtasada. Wani hadisi ne na cikin al-Mu'jam al-Saghir na Tabarani, amma hadisi ne maudu'i, hadisi ne na ƙarya, Sanadinsa akwai wani Abdul Quddus wanda makaryaci ne. Amma dai a dunkule, duk wanda zai yi istikhara ya ba wa Allah zaɓi, Allah ya zaɓa masa, to ai kaga wannan babu mutum a ce kuma yayi nadama. Allah ya maka zaɓi kuma ka yi nadama, Allah ba zai maka zaɓin tumin dare ba. Sannan shawara ita ma abu ne mai kyau. Istikhara ba ta hana shawara. Dan ka yi istikhara ba ta hana ka nemi shawara kuma ka ji kuma abinda masu shawara za su gaya maka. To wanne za ka fara yi, istikharar ko shawarar? Istikhara za ka fara yi ka ba wa Allah zaɓi ko shawarar? Shawara za ka fara. Kai shawara sai kuma kai istikhara. To cikin istikhara ɗin za ka ga, za ka fahimci ba kuma ina Allah ta'ala ya karkatar da kai, ta yi ya dace da abin da mai shawarar ne ya baka shawara. Sannan ita shawara kana yin ta ne da mutanen da suke da ido da nutsuwa da fahimta kan abin da kake neman shawara a kansu. Da haka ita shawara kana neman mutum wanda ya san abin kuma ka fahimci cewa yana son ka, yana son ka, mutum ne natsatse kuma yana son ka. Saboda haka zai baka kyakkyawar shawara da ilimi da ƙwarewa. Haka ba zai yiwu ka nemi shawarar mutum ba ko da yana da ilimi, yana da nutsuwa, amma abin da kake neman shawarar kansa ba hanyarsa ba ce. Ma'aikacin gwamnati ne da ya tashi aikin gwamnati yake, aminin ka ne, amma kuma kana so yanzu ka shiga wata harkar kasuwanci ne, wani business, sai ka je saboda ma'aikacin gwamnati kana shawara da shi. A nan ba harkarsa ba ce, sai ka je ka nemi wani aminin naka mai irin wannan harkar ka bijiran masa, to shi a nan ne zai baka abin nan. To haka kowane al'amari sai ka nemi ƙwararre akan al'amarin ka yi shawara da shi. Sannan kuma ka yawaita shawarwari. Wani in yi shawara da wannan, ya shawara da wannan, ya shawara da wannan. Al-israfu fi shura. Wannan ko ma'aikaci ne, shugaba ne na kamfani ko na wata ma'aikata, ya kasance mai yawan tsalle-tsalle a shawarwari, to wannan ba zai iya gudanar da aikinsa ba. Yanzu ya zo ya shawara da wannan, wannan ya gaya masa, da ya in jima kuma wani ya shigo, yauwa zo dama ina da wata shawara da kai, sai ya gaya masa, ya gaya masa, shi ma sai ya faɗa masa. An jima ce, yauwa dama yanzu ina cewa zan je wajenka, akwai wata magana da nake so bi. Saboda haka nan wannan ya kaɗa shi gabas, wannan ya yamma da shi, wannan ya kudu da shi. Saboda haka ka ji shi yau ya ce kaza zai yi, gobe kana dawowa sai ka ji ya canza, ce magana nan da muka yi ka ba da shawara gaskiya ina ga na samu wata shawara za a bi. To wannan ba zai iya shugabanci ba. Saboda haka ana so ka samu wasu amintattu waɗanda su za ka yi shawara da su, abinda kuma suka gaya maka sai ka dogara da Allah. Shine wa iza azamta fatawakkal ala Allah. Lokaci yayi, za mu tsaya anan. Abinda muka faɗa daidai Allah ba mu lada, na kuskure Allah ya bi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.